'Yan uwa musulmi, yanzu harakar da in mutum ya mutu yana yi haramun ne duk ƙaunar da kake mai kace Allah ji kanshi, ita ce harakar wasa, ita ce harakar da ya kai wani ma yana kallon wai takura ne ko sha kai uku ne a ɗora magana a kai. Ka ga wanga bakin ko in dai ba ɗinke shi kai ba, wallahi sai mun ce bokanci kafirci ne, tsahe-tsahe bai da kyau, kuma wanda yake yi shi ma lalatacce ne, jabin musulmi. Wanda ya ɗaure musu gindi ya ce su yi, shi ma ba ƙaramin mugu ba ne ba, maciyaci ne, yana da kasan shi wajen Allah mai girma. Don haka mu muna gani a cikin waɗannan 'yan kwanakan wasu bokaye dandazo wanda ba mu ma san daga cikin wani daji suka fito ba, da wasu 'yan bori a cikin ƙasarmu ta Nijar, wato sun yi taro a wasu wajaje da sunan cewa wai su ma bokaye ne da 'yan bori na IS. To abin da muke kyautata tsammani, su suka sa kansu, domin waɗannan da shugabannin namu ba mu tsammanin akwai wani mara basirar da zai zo wa ya ce a yi bokanci don a tsara ƙasa. Wallahi rashin basira ne in akwai wanda ya ci. Ba mu tsammanin cikinsu akwai wani wanda yake da kidahumancin da zai cewa bori daidai ne, bokanci daidai ne. Abinda muke kyautata zato, kawai su ne suka zo suka sa kansu suke kayansu. To in haka nan ne kam, kaga dama ai boka ba zuwa za ka yi ka yakace shi ba ko ka ce mai kaza, shi ma wa'azi za a mai. Don haka muna fatan wannan huɗu bai da muka yi ta kai ga kunnuwan bokaye waɗanda suke da rabon tsira su tuba. Matuƙar ko da a ce awa guda ta ma saura a rayuwa, wallahi Allah yana shirye karɓe ka ka tuba. Ko awa guda ta ma. Hatsarin abin shine a ce an mutu ana yi. To wannan in ka ji ana babu Allah kiyaye, to nan ne. In ka ji wurin da ake cewa babu Allah kiyaye, shine mutum ya mutu yana tsahe-tsahe ko yana bokanci. To nan babu Allah kiyaye, don in ka ce Allah kiyaye ma, takala Allah ne kake rikici. Don ya riga ya ɗauki alkawali ya ce bai kiyayewa, bai yahi ma duk mutumin da ya mutu yana haka. ‘Yan uwa musulmi, wato ya kamata mu yi taimakekeniya, mu kama ma junanmu wajen tsoratar da junanmu game da hatsarin shirka, hatsarin surkulle da tsahe-tsahe. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda yayi canhi ko aka mai canhi ba ya tare da mu. Duk wanda yayi bokanci ko aka mai bokanci ba ya tare da mu. Duk wanda yayi sihiri ko aka mai sihiri ba ya tare da mu. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa duk duniya babu inda kasuwan matsafa take ci sai ina? Sai garin jahilai, gidadawa, kidahummai. Inda kasuwar bokaye da kasuwan matsafa ta hici, gari ne inda ke da kwai dandazan jahilai da dandazan gidadawa ruɗaɗɗu. Amma duk inda ke da kwai wayayyu, kama aje zancen addini, in dai mutum ya waye a duniya, shi wayayye ne, wallahi ba ka samun shi yana zuwa wajen boka. Yaushe Allah zai martaba ka, ya ma daraja, ya ɗaukaka ka, ya kai ka matsayi na DG, ko ya kai ka matsayi na wato chef na wata ma'aikata, ko ya ɗaukaka ka ya baka matsayin député, ko kana matsayin douane, ko soja, ko police, ko guard, ko wani matsayi na daban, ko ma kai ne shugaban gaba ɗaya. Amma sai ka susuce, ka lalace, wai ka ɗora ganin akwai wani wanda yake ƙasa gare ka, shi kaɗai ne zai iya taimakon ka. Kuma wane ne? Wani ƙasƙantacce, lalatacce, mugun matalauci wanda yake cikin dauɗa da wari. Kai, jahilcin addini gaskiya babban jahilci ne. Wallahi duk mutumin da ya rasa addini, to ko ma me ya samu duniya akwai matsala. Duk mutumin da ya rasa addini, saboda dandanan zaka ga yayi kama da ɗan akuya, dandanan zaka ga yayi kama da ragon gidan shi, dandanan zaka ga wani lokaci ma sai ga waɗannan dabbobin wallahi sun ɗara shi. Allah ya ɗaukaka ka, ya baka matsayi, kai ne minista, amma ji kake wai har yanzu in ba tsaye ka tashi ba, to da can da aka kawo ka tsaye ne ka tashi aka kawo ka, kana hukunci aka rubuta aka ce kai ne. Amma ne sai ka ce sai ka tashi tsaye kaɗai abin za yi. Kuma ya ne tashin tsaye? Shine ka tashi da matsayinka da darajarka da girmanka da motarka ta miliyoyi mai tsada, ka shiga kasur gumin daji, ka tar da boka ba riga ba abinci, ga talauci ya sha mai kai, kuda na biya. Ka tar da boka sakare ba gidaje, ba arabi ba boko, ba nan ba nan, bai iya kamo rubutu daga dama zuwa hagum ko daga hagum zuwa dama. Sai ka zo ka durƙusa gaban shi cikin girmama, yayo ma wayo ka taso, kuma kai ka ce kai wayaye ne. A ina?
Ka je ka yi goho gaban shi, ya yo ma wayo, ka taso ka dawo gida kana dariya ana girmama ka. Wallahi tallahi ka yi kaskantaccen mutum ne. Gara na gidan gaba, ba wayewa ta addini, ba wayewa ta rayuwa. Duk mutumin da ke da wayewa ta rayuwa, wallahi ba ka samun shi gaban boka ya durƙusa. Yomi zai bashi? In dai shi bokan nan kana ganin ya ɗara ka, to a matsayinka na ministar kai ka dawo boka, shi ya koma can. Tunda ya ɗara ka, kai baka gamsu da cewa Allah ya ma darajar da bai ma kowa irin ta ba. Tunda ya ɗara ka, kai ka bace ministar ɗin, kai sai ka dawo boka, ko ka dawo ya karantar da kai tsaye-tsayen, kai sai ka duka kai ta yi in abin ƙwarai ne. Kai kana neman sa'a, shi kuma boka da ya gane ka ya gama ganin sa'a. Wallahi in ka taho shi sa'a ta gama gare shi, kai neman sa'a ka je yi wajen shi. Wallahi tallahi a cikin garin nan namu da cikin ma ƙasar nan tamu akwai manyan mutane waɗanda duk matsawa ne, suna kancin ko suna tsahe-tsahe. Kuma kar ka yi mamakin wannan wa'azojin da ake da wannan, duk ta bayan kunnen su yake bi, ji suke kawai ba gaskiya ba. Amma abin da zai baka mamaye, wai kuma sun ƙi kafirta. Iya ku kafirta kawai ku ce kun koma kiristoci. Suna nan musulmi ne su, amma kuma tsahe-tsahe sai dai a kashe tsohuwa akan daudawarta. Don haka ‘yan uwa musulmi, ya kamata mu yi taimakekeniya kamar yadda Allah ya mamu umarni a wajen yaƙatar shirme da mashirmata, a wajen yaƙatar tsahe-tsahe da matsafa. Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan aiki na ɗa'a ga Allah da tsoron Allah. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kar ku yi taimakekeniya akan zunubi da ƙetar iyaka. Ya kamata da jagororinmu da mu talakawa baki ɗaya mu haɗa ƙarhi da ƙarhe mu ga mun yi maganin bokanci da 'yan tsahe-tsahe da 'yan bori. A hana shi ba alheri ba ne. To ko da a ce yanzu, ko da a ce ba mu da ƙur'ani, ba mu da hadisi, in dai muna da hankali bai kamata ba mu yaƙaci bokanci da sirce-sirce. Ya kamata. Me aikin boka? Me aikin ɗan bori? Me aikin matsahi? Kawai kawo bala'i da ɓanna cikin al'umma. In ka ga wani mutum an kashe an cire mai kunnuwa, wani boka ne. An kashe mutum ko namiji ko mace an cire al'auran shi an bar gawai, wani boka ne. In ka ga mutum an kashe an cire wasu sassanni na jiki, irin aikin bokaye ne. Yanzu don girman Allah, akwai wata hukuma a duniya ta musulunci ko ta kafirci wadda ta yarda cikin zamantakewa ɗora samun masu ciccire ma mutane gabbai, masu kalkashe mutane, masu shan jinin mutane? To in dai babu, to dole ne ga hukuma ko ta kafirci ko ta musulunci ta yaƙaci tsaye-tsaye, domin wannan ɓanna ce tsantsagwaran ɓanna. Alƙur'ani ne ya faɗi, ya ce babu alheri ko laƙe ko daidai da kan allura, babu alheri sai ɓanna. In kaga an raba aure tsakanin miji da mata, su suke wannan aiki. In kaga an raba tsakanin mai gida da bara, bokaye suke wannan aiki. In kaga an raba tsakanin masoyi da masoyi, irin aikin bokaye ne. Ƙarara Alƙur'ani ya ce suna karantar abin da suke rarraba tsakanin miji da mata. Wannan shine aikinsu. Wane da shi da wane akwai ƙauna, akwai alaƙa mai kyau, sai a gaya za a yi a raba su su koma maƙiyan juna. Wane da shi da wane ba su fahimtar juna, kai mutumin kirki ne, kana kyamar mutumin banza, to shi boka sai ya sa dole sai ka so mutumin banza. Wai shi zai tsahe-tsahe da kan cilko. Yanzu kai matsayinka na mai kyamar ɗan banza, a'a, dole sai ka so ɗan banza. Kawai dai rayuwa ta lalace, ta gurɓace.